أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban feji namu mai tarin albarka, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wanda suka shafi addinin musulunci da kuma hikinkimu na magabata. To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba a yau kuma kuna tare da mu a kan fassarar a mafarki na mai. So amma fassarar mafarki na mai ɗin ba yana ga kowa da kowa ba ne. Fassarar mafarki ne na mai, amma ga wanda ya zama namiji bai taba aure ba, ko kuma mace wacce bata taba aure ba. Wannan shine fassarar mafarkin mai a wannan nasu ne. To alhamdulillahi, malamai suka ce idan har mace marar aure ko kuma namiji marar aure ya yi mafarkin man gyaɗa, to wannan mafarkin man gyaɗa yana nuni zuwa ga albishir ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi masa na gabatowar alheri da kuma arziki da kuma wata dama ta yin ta aurar wata mace mai sauƙin kai, ko kuma in mace ce Allah subhanahu wa ta'ala zai bata wani miji mai sauƙin kai wadda za ta rayu da shi cikin jin daɗi. Idan kuma ya zamana cewar mace ce marar aure ta yi mafarkin man gyaɗa, malamai suka ce to wannan yana nuni ne zuwa ga samun arzikinta na aure da kuma kyautatuwar lamuranta da kyakkyawan canji da za ta samu na gaba. Misali, abubuwa za su miƙe mata, abubuwa za su canzu mata, za ta samu sauƙi a cikin lamarin rayuwarta insha Allahumma rabbi. To wannan shine fassarar mafarkin mai ga mutum marar aure namiji, hakanan mata marar aure ta mace. To wannan shine fassarar mafarkin mai gare su. Kada ku manta da yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.